Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sako na zuwa ga manyan Arewa, manyan 'yan siyasarmu na Arewa, da kuma talakawa 'yan uwana na Arewa. Sunana SP Musa. Wato, shekarun baya na ta bidiyo a kan rashin lafiya na kan wannan abun da ya same ni a bakin aiki. A yayin da muka je kwatan mutane a dajin Galadimawa, inda na samu mun ƙwace su, amma na hadu da ibtila'in da har ya kai ga na rasa odili na take. Inda ya kai ga nima karan kaina an same ni da alshashi guda biyar a marana. Gunda alshashi ya balle mun jijiyan fitsari, ya balle wajen bayan gida, ya dawo ya sake fasa min wannan ball joint na cinya ɗin nan. To, na ta fama a asibitin Najeriya, an mun surgery ya kai 11 in ban yi kuskure ba, amma duka ba guda ɗaya ƙwaya ɗaya mai kyau. To ya kai wani lokacin da ma na dawo na koma zaman daji, inda na bidiyo wani bawan Allah ya taimake ni ya fi da ni India, an ja mun aikin wajen bayan gida. To dalilin matsalan da aka samu da wanda ya kai ni India da ya gudu ya gudu ya bar ni a can India, ya kama dole sanda na dawo gida. To kwanakin baya na ke na bidiyo, amma bidiyo na gaba ɗaya sai ya zamanto kamar ma abun na dawo ina bara. Ni ba mabaraci ba ne, lafiya na nike nima. Ina da harkokin da nike yi, ina buga block in sai ruwan ci abinci, ni da iyalaina, ba mu da yunwa. Damuwa na shine rashin lafiya na. Rashin lafiya na gwamnati ta mun shiru, gwamna na Nasarawa State ta mun shiru, gwamnonin Arewa gaba ɗaya sun mun shiru, sanatoci manya-manyan siyasan Arewa gaba ɗaya sun shiru. 'Yan kasuwannin Arewa gaba ɗayansu manya-manyan sun shiru. Malaman Arewa ba wanda ya taba doki bidiyo na ya kafa ya nuna kuka akan a zo a taimaka min. 'Yan social media na Arewa ba wanda ya taba doki bidiyo na ya kafa ya nuna kukan shi akan cewa a zo a doke na mai da ni India. Saboda lokacin da na je India da aka je aka mun wannan aiki na bayan gida, domin da na bayan gida ta ciki ne, kun gani? Dama ta ciki nake bayan gida, kun gani? To amma na dawo ya rage aikin fitsari da wannan na cinyan da kuma aikin wajen mazakuta na, saboda na rasa mazakuta na gaba ɗaya. Shekara 5 kenan nake fama da wannan ledan. Wannan ledan ma karan kanshi bala'i ne. Ina fitar a leda, ba daman je kusa da iyalina, ga kafan nan kuma kullum ciwo yake min, ba ball joint. India kadai suka min alkawarin cewa za su iya min wayannan ayyukan. Za su sa min jijiyan fitsari na roba, za su haɗa min equipment mechanism a mara na wanda zai ringa sa gaba na yana tashi. Za su sa min wannan kashin ball joint nan na mutum. Amma gaba ɗaya ina ta kukan maimaita bidiyo, wai 100,000, sorry, miliyan 100 ya gagari manyanmu na Arewa su nima mu? Miliyan 100 ya gagari manya-manyanmu na 'yan kasuwa su nima mu? To wallahi tallahi yanzu muna irin wannan abun, to insecurity bai zai kare Arewa ba. Saboda mu muke ta fama da matsalar insecurity. Talakawa mu muke fama da matsalar insecurity a Arewa. In zan ba mu taimaki ma'aikata ba, wanda sun samu matsalan su a can, wanda sun samu matsalan su a can, sun samu matsala a bakin aiki, an kashe mutum a bakin aiki, in zan manyan Arewa ba za su taimake su ba, to wallahi tallahi muna da matsala. In ba mu nuna ma ma'aikatan Arewa daga kan sojoji har mabalawa har polisawan, in ba mu nuna musu soyayya ba, to wallahi tallahi akwai matsala. Don ba wanda zai doki kanshi ya je a kashe shi, iyalan shi su ta fama, ya doki kanshi ya je a ja bom ta tashi da shi, ba hannu ba kafa, ya dawo ya zauna ana kallon shi, ba wanda zai aikata wannan. Na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka, shekara 5 nake ta kuka. In ban da wannan bawa Allah daga Zamfaran da ya kai ni Indiya an ja min wannan aikin bayan gidan, da har yanzu muna bayan gida ta ciki. To yanzu nan saƙonni na zuwa ga talakawa 'yan uwana, na tabbata cewa Arewa muna da mutanen da sun fi miliyan 100. To ina zan kira account number nawa, talakawa 'yan uwana zalla nake so, mutum miliyan 100 su sa mun 1,000 ɗaya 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 kowane mutum ɗaya.
In Allah ya yarda, a cikin ƙarshe watan nan za ku ji ni cewa na koma India. Na sai da wasu kaddarori na, da kuma last video da na yi, wasu da sunan tura min taimako. Yanzu haka na da miliyan 5 a je a asusun asibiti nawa. So talakawa yan uwana, ku nike so yanzu nan ku fita sha'anin wayannan azzaluman. Gwamna na state nawa, na Nasarawa State nawa, na rubuta mishi, yafi abun da yafi ya fita sha'ani na. Muna ga gwamnonin arewa gaba daya, Niger State, Mina, Kogi, Yobe, Maiduguri, Katsina, Zamfara, Bauchi, Jos, Benue, Kano, Adamawa, duk suna nan. Kowa ya fuska yana kallo na. To wane ne zai ganna cikin irin wannan halin kuma ku tura shi daji ya tafi? Saboda haka ina ka talakawa na, zan kira kan nomba na, kuma manyanmu na arewa, ku sa ido a cikin wannan azumin. Na rantse har da Allah, na rantse har da Allah, zan tattaro guragun sojoji, zan tattaro guragun 'yan sanda, zan tattaro iyalan ma'aikatan da suka rasa rayukansu, zan tattaro su, za mu zuba muku alkunutu tunda ba ku da imani. Allah ya isa tsakanina da ku, wallahi Allah ya isa tsakana da ku. Ga namban waya na 090 28 49 6889, 090 28 49 6889, wadda wannan namban nake Opay. Ga kuma FCMB account nawa, 20 31 65 70 23, 20 31 65 70 23, Musa Muhammad Adamu, FCMB account nawa kenan. Ina da ababen da nake ina samu abincin da ci. 'Yan sanda suna biya na bayan an cire su loan na lokacin da na jinya a asibiti, ina da sauran kusan 100,000. Abincin da zan ci bai gagare ni ba. Lafiya na nake neman a taimaka min lafiya na, a zo a taimake na mayar da ni India, saboda aiki na ya gagari Nigeria. Na je India na dawo, har yanzu na kan fama a taimaka a mayar da ni India. Sun bani wata 6 ne lokacin akan za su gama ayyuka na. Da lokacin da wannan bawan Allah ya kai ni India, da samu mutum biyun da sun goya mishi baya, da wallahi watakila yanzu nan ina bakin aiki. Saboda haka dun Allah talakawa yan uwana, ina roƙonku ku yi gwagwarmaya a kaina, ku samu ku mai da ni India. Ina roƙonku don Allah da Annabi. Kuma ina son wannan bidiyon da na yi, duk wanda ya katari da shi, ya ma mutane, dubbannin mutane sharing, ya following dina, ya making comment, saboda bidiyon ya samu ya je har gun da ya kamata ya je. Ya je wajen su Atiku, ya je wajen su gwamnonin arewa, ya je wajen su Kwankwaso, manya-manyan kasuwan mu, su BUA, su Dangote, ya je wajen su, su kalla, su gani ko sun mu adalci a rayuwa. Wallahi tallahi, irin bautan da na ma Najeriya, na rantse har da Allah, bautan da na ma kasana ba su isa su biya ni ba. Kuma wallahi zan faɗi magana ɗaya, 'yan social media, 'yan malaman mu na Najeriya, in ba ku kafa bidiyo na kun nuna damuwan ku kai ba, Allah ya sa tsakana da ku. Kuma duk wanda ya waye ni cewa na aiki a arewa, su Yobe, Maiduguri, kun bai kafa bidiyo na ya faɗi yanayin aikin da na yi ba, bai faɗi yanayin wahalan da na ma kasata ba, Allah ya sa tsakana da shi. Wassalam.